Ministan da ke kula da sha'anin sadarwa a Nijar, Muhammadu Salisu Habi, ya kai wata ziyarar aiki a yankin, wato jihar Tilaberi, inda ya ƙaddamar da maganar aiki da sabon zangon nan na talabijin da ake kira TNT, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Zakari Mamman daga Tilaberi.
Lallai haka take. A ranar Talata da ta gabata ne ministan sadarwa Habi Muhammadu Salisu ya ƙaddamar da soma amfani da tsarin fusa'ar sadarwa na TNT, Télévision Numérique Terrestre. Haka bayan jawabin gwamnan jihar Tilaberi Ibrahim Tijjani Katiella, sai minista sadarwa Habi Muhammad Salisu a cikin jawabin shi ya na ƙaddamar da wannan fusa'ar sadarwa TNT ya ɗauki dogon lokaci don ya kwatanta ma jama'a kuma ya faɗakar da su mahimmancin wannan fusa'ar sadarwa na TNT a nan ƙasar mu Nijar kamar a sauran ƙasashen nahiyar Afirka.
Saboda mu wallafa abubuwan da kira tun lokaci da ya daɗe, nan da shekara kamar 4 ko 5, akwai sabon yanayi na sadarwa da ya zo da kira télévision numérique terrestre. Wannan abubuwan sun sa yau an canza yanayin wannan talabijin namu, ta koma kamar dandan can da sai an yi daguje-daguje. Yanzu kuma ana samun wani abun da zai sa 'yan Niger wuri guda, saboda wani abu da ake kira décodeur, su samu su duk television na Niger masu zaman kansu. Na Niger akwai yanzu aka television guda 14 wanda ka aiki. Za a samu su ganin su kodon lokaci tun da lokaci kaza cikin duka manyan garuruwa takwas da akwai na Niger jawoyi an wallafa wannan abubuwan. Ina duk wanda decoder shi na ganin, kuma yanzu ana ganin télé ta da ta kiri-kiri, ana ganin komi da komi, babu abin da shan kai. Kuma zai sa television ke mu ta Niger a gane ta cikin duk duniyan nan gaba ɗaya. Yau kana da telefon, kana iya ka dibi télé da radio Niger ko da wani lokaci. In ka buga kana gani an sa wani abu ORTN cikin yanar gizo, ga akwai wani abu an sa Globecast, da ka buga kana samun television ta Niger ko ina kake cikin duniya.
To dangance da haka ne wato minista Habi Muhammadu Salisu ya furta cewa dai gwamnati za ta ɗauki to dukkan matakan da suka dace don kyautata al'amuran TNT ta yadda ɗaukacin 'yan Nijar za su ci gajiyar ita wannan husa'ar na sadarwa TNT.
To ne shugaban kasa Alhaji Muhammadu Su ya daidai ce ya kamata ya sa Niger cikin ƙasashen da kunna abubuwan, amma kusan da cewa cikin ƙasashen ga namu na kusa kusa babu da cire muna. Cin can da farko tun ana zamanin waɗancan masu yi su kunce talabijin kin Niger ta yi kowa cikin Afirka nan da kusa karkarar ga. To yanzu ma muna gaba ga kowa da kowa, amma kasuwanci biyan ka ce bokan gida na bashi da magani. To wanga boka gida ya kamata shi magani, saboda abu na kiri-kiri gashi to ta kowa ya gani abin da dan ko talabijin yanzu kun sani in an ka ware wannan abubuwan irin telen ga na da ba su yi sai an sa sabi. Shi yasa gwamnati ya ce zan ba da kuɗi kaɗan a nan taimaka ma mutane su ga abin da ke ana yi. Muna kama 100% sau duk talaka mu na Niger sun samu telen don a samu labari. Ya kamata da wani shi baka labari na ƙarya ko na ƙage, in ka dabe cikin talabijin kin ka samu ka gan shi. To in Allah yarda wannan abin zai soma da yau, za mu wallafa cikin Nijar duk gaba ɗaya, kuma da lokaci kaɗan ana ganin tare doli gwamma haido da wada saboda abu ya canza.
Jami'ai wanda suka goge, waɗanda suka shahara cikin wannan aikin na husa'ar sadarwa TNT za su zagaya ɗaukacin jihohin ƙasar mu Nijar saboda su faɗakar da jama'a da nuhin wato su jama'a su yi amfani na gari da wannan husa'ar sadarwa na TNT.
Sai mu gangaro zuwa jihar Dosso kuma, inda préfet na gundumar Doso ya jagoranci wani biki na wato buɗe wani gidan likita da aka gina a garin Gyama Babadai tare da haɗin gwiwar wato al'umma na yankin wannan gundumar da suka taimaka sosai wajen samun gina wannan asibitin. Maimuna Sumana da kuma Harisu Garba sun halarci wannan biki, ga kuma rahoton da suka aiko mana akai.
Kantoma na gundumar Doso Mariyaru ya jagoranci biki na buɗe wannan sabon likita da aka samu a garin Gamba dai cikin karamar barikin Mako, gundumar Doso. Wannan likita dai an gina ta ne sabuwa kirin tare da kayayyakin shi, kuma tallabi ne daga wannan al'umma na garin Gamba dai. Lokacin da ake gudanar da wannan babban biki, an yi jawabai da dama, da farin mai gari na Gamba dai, sannan magajin bariki na wannan ƙaramin bariki na Mako, kuma da wannan wakili na wannan al'umma wanda ya yi matuƙar godiya zuwa ga duk lahirin wanda suka kawo nasu gudunmuwa dumu-dumu a cikin gina wannan likita, kuma inda ya yi barka da zawa zuwa ga wannan tawaga na kantoma na gundumar Doso. Sannan za mu saurara wannan wakili na wannan al'umma inda ya yi bayani kamar haka.
Abinda ya kawo mu nan yanzu, mun yi haɗin kai da mutanen garin mu duka tun nan da 2016. Mun ce abinda za mu ya kamata mu ce rayuwar gida mu ci gaba da shi. Suna kawo taimakon su don a ce mai mun gina wannan likita don.
Saboda rayuwar karkaran mutanen gari su ci gaba da rayuwarsu. Gargaɗin zan ba mutane, ina so ne in gaya ma mutane an kawo musu kaya, ya kamata a haɗa nasu. Kuma mutanen da aka kawo don ma'aikata, ya kamata a ce an kama musu don aiki ya ci gaba. Kuma za mu ci gaba da kama musu don harka ya ci gaba.
Bayan jawabin wannan wakili na wannan al'umma, za mu saurari shi kanshi shugaban wannan gidajen likita da ke cikin gundumar Doso, Dr. Ayuba, inda ya mu bayani kamar haka.
Abin da mun kai na farin da muka zo nan ne, mun bincika, mun gani, mun shirya, mun gani shin wai likita an ce an gina bisa an yi ta bisa ka'idoji. Bisa wannan fanni sai in ce alhamdulillah. Ɗakin son gina gaskiya isa a ce mishi CSC. Bayan sun gina shi, sun gina inda chef CSC zai kwana, inda aka ce ma logement yan agent. Kuma mataimakin chef CSC shi ma ya samu gidan shi. Donc jawabin da mun kai musu shine cewa gaskiya sun yi ƙoƙari, mun ba da goyon baya 100%, muna gode musu. Kuma abin sun kai ba dan kasa suka yi shi ba, domin da suka yi shi, domin kasa gaba ɗaya suka yi shi. Muddin gari yana da gidan, yana da lakwal, yana da gidan kiwon lahiya, ina tsammanin ci gaba ya samu. Bisa wannan fanni mun gode musu. Sannan muka bayyana musu cewa shin wani aiki da kamata a yi cikin wannan likita, ayyukan dai kashi uku na wanda muka ce ma activité promotionnelle de santé, activité aussi de prévention et activité curative. Duk wannan ayyuka ya kamata a ci kowane ini, kowace rana ana yin su kullum kullum, babu kaciya. Baya kan muka jawo hankali su kuma su sa comité de gestion kenan, wakilai su ɗauka mutanen gari da président COGES da trésorier da percepteur, inda suna idanunsu da kuma kunnuwansu zuwa ga al'umma. Shi ma duk abin da aka yi cikin wannan likita ya zama sanin mutane na. Abu na ƙarshe wanda muka jawo hankalin mutane shi ne cewa gaskiya likita an gina ta nan Jambabade, amma ba saboda garin Jambabade kaɗai ba, duk 'yan garuruwa nan kusa, duk mutanen da cikin wannan garuruwa suna inci su yi ne domin shan magani. Wannan abu ya kawo musu sauƙi ƙwarai. Wanga CSC shi na 43, can da muna 42, ga shi mun gani an buɗe a yau ya zama 43 kenan. Sai mu ce alhamdulillah, mun gode.
Bayan duka wannan jawabai, kantoma na gundumar Doso Maru Yaro ya yi matuƙar godiya da wannan ƙoƙari. Ya ce wannan abu ne abun yabawa. Ya ce kuma abu ne wanda yake kira zuwa ga wannan al'umma, ya kamata su raga gudanar da ziyara musamman na kaiwa kansu a gani yadda za a kula da fanni na lafiyar kiwo a cikin wannan likita. Sannan ya gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin wannan dakuna daban-daban na shan magani na garin Gyambabade da ke cikin ƙaramar bariki Mako.
Sai mu karkare waɗannan labarai a jihar ta Doson da kuma wannan labari wanda kamar yadda kuka sani, a kowace Juma'a ta ƙarshen wata, gwamnan jihar Dosso Musa Usman yakan sallaci sallar Juma'a ɗaya daga cikin gundumomi ko kuma ƙananan hukumomi na jihar. A wannan karo gwamnan jihar da tawagarsa sun yi sallar Juma'a ne a wato garin Kauran Debe, sannan kuma ya jagoranci wani biki na karɓan waɗansu motocin ambulance guda biyu da aka miƙa zuwa ga gidan likitan Yalu da kuma na Kauran Debe daga hannun 'yan asalin wannan yanki da suka yi wannan ƙoƙari domin ba da wannan taimako. Ali Hashimu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamar yadda ya saba a kowane ƙarshen wata na Allah, Juma'a wadda ya kasance ita ce ta ƙarshe, wannan karan ma gwamnan jihar Dosso Musa Usman ya yi tattakiya ne inda ya tafi garin Kawaran Debe domin halartar sallar Juma'a. Wannan kuma ya je ne inda wato lalle al'umma musulmi da dama wato sun halarci wannan sallar Juma'a da aka yi a garin na Kawaran Debe. Lokacin da aka yi wato sallah aka kammala, an yi karatu na Qur'ani mai tsarki, kuma an yi addu'o'i daban-daban domin Allah mai kwami komai ya ƙara kuma da wadata a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kuma musamman wannan zaɓuɓɓuka masu zuwa, idan Allah ya kai mu, ya kasance an yi su lafiya an kammala lafiya. To ta wannan fannin wato sarkin kanton na garin Yalu shi ma ya jawabi game da irin wannan dai ƙoƙari wanda gwamnan jihar Dosso yake na yana yi, ya kada baki ga yanda ya ce.
To yau Allah ya sa garin Kawara Gohe mun ka to za mu sallah tare da gwamna. Sai dai mu mishi godiya, mu mishi kuma kwata alherin da a ciki Allah ya bashi shi. Kuma abin da ake biɗa na kwanci hankali na ƙasa, Allah ya ba da shi.
To baicin an kammala wato sallar Juma'a, daga nan kuma shi gwamnan jihar Dosso Alhaji Musa Usman ya je inda ya karɓi wato wasu motoci guda biyu ambulance, wannan kuma musamman guda zuwa ga likita ta garin Malguru, kuma guda zuwa ga wato likita ta garin Kauran Debe.
Amma wato lalle 'yan asalin wato kanton na garin wato Yallu su ne suka ba da wato wannan motoci guda biyu, musamman akwai Musa Usman da kuma Alhaji Kadiri. Wannan sun maika wannan kyautar motoci ne domin a taimaka al'umma bayan Allah. Game da wato wannan dai biki da aka yi, Alhaji Kadiri, ɗaya daga cikin wanda suka ba da wannan mota, ya yi jawabi kamar haka.
Ina roƙon Allah yadda mutane sun ka zo nan lahiya, su koma lahiya gidajensu lahiya, kuma su isa gidajensu lahiya. Kyauta ne mun ka zo mun ka ba komin Yalu. Cikin komin Yalu gari biyu, Kauran Debe guda, Malgoru guda. Motoci ne mun ka ba su a gidajen likita. Muna son koda wani abu wani bai jin jikin shi, a yi ƙoƙari a da gaugawa a ɗauke shi a kai shi gidan likita. Ko mata masu haifuwa, wani lokaci haifuwan nan yana damuwarsu, har suka haifuwan nan sai sun wahala. Muna son duk lokacin da an kaji labarin mace na haifuwa cikin gida, a sa motar nan a ta a ɗauko shi a kawo don ya zahi likitoci su kama mishi ya haifu.
Sai daga nashi gefe, yayin da ke wato karɓar wato wannan motocin guda biyu, gwamnan jihar Dosso Musa Usman ya ce wannan lalle azimin wannan ƙoƙari da aka yi, Allah zai ƙara taimaka wanda suka ba da wannan motocin guda biyu ya kasance wato za a yi amfani da su, kuma ya yi ma galgadi ne zuwa ga al'umma su kiyaye sosai kuma a yi taka tsantsan, ya kasance waɗanda za a ba wannan motocin su yi aiki sosai yadda ya kamata kuma su kula da su domin su amfani al'umma. Gwamnan jihar Dosso Alhaji Musa Usman ya kada baki ga yanda ya ce.
To daga yau da mun ka aishi wanga kilaluwa, motoci ne sun zama motoci na gudan jihar Dosso. Ko ina an kai buƙata ana iya ɗauke ta. Yau can Gaya in ambulance ta ɗauki wani ta tafi da shi, an ka zo an ka ce ga wani buya ana sa a ɗauka babu mota, ana iya zakwa nan Kawara ko Malgoro ko cikin Yalu, in akwai ba ta aiki kuma a ɗauka a yi ƙoƙari a ta yi inda za a yi da shi. Shi ne muka so ga na biyu, wayanda ke aiki da motar nan muna roƙon su, in vidange mota ta kai vidange, kai direba ka gaya ma wayanda ya kamata su yi vidange a yi vidange. Kai direba za ka tashi buɗe ka kan mota ka gani akwai ruwa ko akwai indo motar ciki kayan ka tai. Kuma ba motoci na wanda an ka ba da ba don a yi yawon gari ko a ɗauke su a ta wurin aure. Likita an ka ce wanda ya kamata ba ta lahiya ko bai lahiya a kai shi wurin likita da goga, su ne an kama da motocin.
To a ƙarshe wato taron dai wato al'umma sun halarci taro wannan da aka yi a nan likita wato lalle domin karɓar motocin guda biyu, kuma da fatan ganin Ubangiji Allah mai kwa mai ya ƙara taimaka ya ƙara sabko mana wadata da walwala a cikin ƙasar mu ta Nijar.
Da fatan Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu, ya tabbatar mu da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya, ya sa a yi wannan zaɓe lamu lafiya a Nijar baki ɗaya, kuma a kammala shi cikin fahimtar juna. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.